'Yan bindiga sun kai wani hari a ranar Lahadi 28 ga watan Satumba shekara ta 2025 a ƙauyen Oke Ode da ke ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar Kwara. Harin na 'yan bindigan ba kamar yadda aka saba gani ba, ya kasance kisan kiyashi ne da ya girgiza zuciyar al'umma. Jaridar Punch ta wallafa cewa bayan kura ta lafa daga garin, an tabbatar da mutuwar akalla mutane 15. Daga cikin mutanen da suka rasu har da mafarauta, jami'an tsaro na 'yan sa-kai, 'yan kasuwa, wani basarake da matasa da suka fito kare al'ummarsu. Sannan an sace mutane, an lalata gidaje baki ɗaya, yayin da ɗaruruwan mazauna ƙauyen suka tsere cike da fargaba. Sannan mutanen sun bar gonakinsu, shagunansu da makarantu a ƙauyen Oke Ode, wanda a baya ake ɗauka a matsayin gari mafi aminci a yankin Igbomina. Abin da ya rage a garin yanzu shine tsoro, wanda ya zama abin da yake cikin zukatan jama'a. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai Bala na Ogba Ayo Adewasiu Abdulkarim, ɗan uwansa Fatai da Abdulkarim, sannan wani yarima daga Agunjin Ishola Mohammed da Abdulfatah Elemosho daga Babaloma. Wata mata mai jimamin rasa mijinta ta ce ta fara zargin cewa jami'an hukumar DSS suna da hannu cikin lamarin, inda ta ce sun ƙwace bindigogin mafarauta sannan suka miƙa su ga makiyaya. Sai dai Rafiu Ajakaye, mai magana da yawun gwamna Abdulrahman Abdulrazak, ya ƙaryata zargin, yana mai cewa babu gaskiya a cikinsa. Sannan ya ƙara da cewa jami'an tsaro da ke kula da dazukan sama sun musanta wannan zargi. Sannan duk da haka wani mafarauci ya tsira da ƙyar, wanda ya nemi a ɓoye sunansa daga cewa an ƙwace musu bindigogi kafin harin ya faru. Sannan ya bayyana yadda suka yi ƙoƙarin kare kansu daga 'yan bindiga da suka yi amfani da makamai masu ƙarfi sosai. Sannan waɗannan mutane sun zo da makamai masu ƙarfi, mun yi ƙoƙarinmu amma sun rinjaye mu, sannan mun ba su wuta-wuta amma sun yi fi mu yawa. Wataƙila ɗaya daga cikin masu kawo musu bindigogin ne ya sanar da su cewa an karɓe bindigoginmu, shi ya sa suka kawo harin da gaggawa. Sannan ya ce na yi wannan zato ne saboda tunda aka ba mu bindigogi babu wanda ya sake kawo hari, amma ranar da ya karɓa bindigogi da alburusai don gyarawa sai waɗannan mutane suka kawo hari. Wannan abu gaskiya yana da ban mamaki.